أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, mun ji ayoyi tsarkaka daga bakin Sheikh Fawaz. Ayoyin suna bayani ne akan asalin, wato asali da ya kamata a tsara matattaran musulmai a kai, kama daga tauhidi da ainihin tsari da za a bi saboda a samu haɗin kai a cikin kowane dangi na musulmi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara ayoyin da cewa, la taj'al ma'allahi ilahan akhar, kada ka sanya wani abin bauta daban tare da bautan Allah, fataq'uda madhmuman makhdhula, alabashin ka wayi gari ga ka nan zaune abin zarge kuma taɓaɓɓe. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Ubangijinka yayi umarni mai ƙarfi, ya ƙarfafa kuma cewa kada a bauta wa kowa sai shi, kuma a kyautata wa iyaye, iyaye kuma a kyautata musu kyautatawa. Ce in ma za su kai su biyun nan gabaki ɗaya, iyayensu uwa da uba za su kai matsayin girma a gurinka, ko ɗayansu ko su biyun gabaki ɗaya su girma suna buƙatan ka, ka kai su a gidanka ka zaunar da su, to kaka ce musu Wata magana, ko da ƙaraman kalma ce ta nuna ƙosawa, uffin. Wala tanharhuma, kada ka ainihin tsawace su ko ka kakkaɓe hannunka daga barinsu. Maimakon haka, wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu magana, zance na girmamawa. Wakhfid lahuma janaha dhul, ka shimfiɗa musu fuffuken ƙasƙanci, minar rahma, daga rahama. Wa qul rabbi irhamhuma, ka ce ya Ubangiji ka yi jin kansu, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka yi jin kaina lokacin da suka rene ni ina ɗan ƙarami. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Ubangijinku shine masani da abin da ke cikin zukatanku. In takunu salihin, in kun kasance mutanen kirki na gari, fa innahu kana lil awwabin ghafura, inda lamari yake, Ubangijinka bai gushe ba, mai yawan gafara ne ga masu komawa gare shi. Wa ati zal qurba haqqahu, ka ba ma'abocin kusanci haƙƙinsa, dangi, wal miskina, da miskini, wa ibn sabili, da ɗan tafarki. Wala tubazzir tabzira, kada ka yi barna barna kuwa. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu barna sun kasance yan uwan shaidanu ne. Wa kana shaitanu li rabbih kafura, shaidan kuma bai gushe ba mai butulcewa ubangijinsa ne. Wa in ma tu'ridanna anhum, in ma ka kau da kai daga barin dangin don ka je ka nema musu abin da za ka ba su, ibtigha rahmatin min rabbik, saboda neman wata rahama daga Ubangijinka, tarjuha, da kake ƙauna, fa qul lahum qawlan maysura, kai musu magana, magana wanda yake mai daɗi, mai sauƙi. Wala taj'al yadaka maghlulatan, kada ka sanya hannunka kokume, ila unuqika, zuwa ga wuyanka. Wala tabsutha kullal basti, kaka sake hannun sakewa, kowane irin sakewa, fataqa'uda maluman mahsura, albashin ka koma zaune kana abin zarge, abin da na sani. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha, lalle Ubangijinka shine wanda ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdir, ya kuma kame ga wanda ya ga dama. Innahu kana bi ibadihi khabira, lalle Ubangijinka bai gushe ba masani ne da halin bayinsa, basiran, kuma mai basira ne game da halin bayinsa. Ya san wanda ya dace ya miƙa masa, ya shimfiɗa masa, ya kuma san lokacin da ya kamata ya kame ma mutum. Da Allah Ta'ala ya ce, la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula. Nan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana zance ne da dukkan wato wa'anda mukallafun, balagaggu, wanda ainihin shari'a ke aiki a kansu, wanda aka kallafa musu bautan Allah daga cikin al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa, ya kai wanda aka wajabta maka bautan Allah, a cikin bautan kan nan kaka sa ma Allah abokin tarayya a ciki. Saboda haka in kai haka nan, za ka koma a zaune akan wato shirka da kayin nan, za ka koma abin zargi akan wannan shirkan, kuma za ka koma abin wato taɓaɓɓe akan wannan shirkan. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki baya taimakonka. Lokacin da ka ainihin bar Allah ka fuskanci wani, Allah shi ya ƙyale ka ga abin da ka fuskanta ko ga wanda ka fuskanci da ibadanka. Domin shi Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke mallakan amfani, shi ke wato kuma iya tunkuɗe cuta. To saboda haka lokacin da mutum ya juya ya je neman abin wurin wani ya bar Allah, shi Allah ya ƙyale mai shi wanda bai kuma mallakan abin da zai tsinana maka. Allah Madaukakin Sarki bai karɓan tarayya cikin komai. In ji Imam Ahmad ya ce, ga hadisi ne ya ce, حدثنا أبو أحمد الزبيري، حدثنا بشير بن سليمان، قال حدث عن سيار أبي الحكم، عن طارق بن شهاب، عن عبد الله وهو ابن مسعود قال، ya ce, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah صلى الله عليه وسلم ya ce, من أصابته فاقة، wanda buƙata ta same shi ko talauci, فأنزلها بالناس, maimakon ya ainihin kai buƙatar shi zuwa ga Allah, shi ya sauke buƙatan wurin mutane yana neman su taimake shi, لم تسد فاقته أو لم تسد فاقته, ba a ainihin toshe masa buƙatarsa, na ma'ana buƙatarsa ba za ta biya ba. ومن أنزلها بالله, duk wanda ya sauke buƙatan wurin Allah, أوشك الله له بالغنى, Allah ya yi gaggawan bashi wadata, إما أجل وإما عاجل, yani imma ya bashi a cikin, wato ya gaggauta masa biya masa buƙata, ko Ko kuma ya ɗan jinkirta masa. So wannan wasu malamai suka ce wannan da ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhar, khitabin ana zance da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shine farko wanda ake zance da shi, amma abin da ake nufi su ne al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan ita ta zo da bayanin babban rukuni a cikin wato rukunan musulunci, shine ainihin shahadatu an la ilaha illallah. Shahadatu an la ilaha illallah ko la ilaha illallah, ma'ana babu wanda ya cancanci bautanmu sai Allah. Shi yasa nan ya ce maka la taj'al ma'allahi ilahan akhar, kamar yana ce maka la ilaha la ilaha. Shi ayan gaba ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai cika maka ma'anan la ilaha illallah. Nan ya ce la taj'al ma'allahi ilahan akhar, yana bayanin la ilaha illallah. Ya kuma zo nan a ayan ba da ke biye da shi ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Nan Allah subhanahu wata'ala yana maganan, wato yana shi Allah ta'ala ya umarci bayinsa, ya umarci bayinsa cewa su bautata mishi shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Saboda alqada nan, faqada nan yana da ma'anan umarni. Qada rabbuka yani amara rabbuka, Ubangijinka yayi umarni, ya umarci bayinsa da ya halitta da kansa cewa kas su bauta mu wani wanda bai halicce su ba, wanda bai cancanci bautansu ba, she shi kaɗai wanda shi ya halitta, shi ke mallakan amfani, shi ke mallakan arziki, shi ke mallakan lafiya, shi ke mallakan ilimi, shi ke mallakan sarauta, shi ke mallakan duk abin da kuke so a cikin rayuwa. Bugu da ƙari, gare shi za a mai da ku, shi ke mallakan wuta, shi ke mallakan aljanna. Saboda haka duk biyan bukatunku a duniya, Allah shi ke da duk abin da zai biya muku buƙata. Haka duk abin da kuke nema a lahira duka na Allah ne. To me zai sa ku bauta ma wani ku bar Allah, ko kuma ku haɗa Allah da wani a cikin bauta? To shine Allah nan ya faɗa ƙarara, ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya yi umarni mai ƙarfi. Qada aka ce umarni ne mai ƙarfin gaske. In ji Mujahid a nan ya ce qada bi ma'ana wassa, ya yi wasilci, ya yi umarni na wasilci. Ya ce haka ma Ubay ibn Ka'ab ya karanta wassa, haka Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta wassa, haka Ad-Dahhak ibn Muzahim shi ma ya karanta. Suna karanta shi wa wassa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Amma wannan qira'a ba shi cikin qira'a mutawatira ko sab'iyya ko ashiriyya. Shi dai kawai malaman tafsiri suna fassarar wannan, wato suna sa wannan kira'an da cewa qira'a tafsiriyya. Wa qada rabbuka yani wassa, wassa ɗin nan shine irin ma kira'an Ubay da Ibn Mas'ud da ainihin Dhahhak. Wannan ana ce mai qira'a tafsiriyya. Saboda haka nan kuma Allah shi ya haɗa bautata masa da ainihin kyautata ma iyaye, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya yi umarni, wa amara, ya yi umarni da iyaye a kyautata musu ƙarshen kyautatawa. Shi ya kawo masdar, yani an yuhsana bil walidaini ihsana, a kyautata ma iyaye kyautatawa wato na ƙarshe, na ƙarshe. Kamar yadda ya faɗa cikin wata aya daban a cikin Suratul Luqman, yana cewa anishkur li, ka gode min, wali walidayka ilayyal masir, ka kuma yi ma iyayenka godiya. So tari zaka ga Allah madaukakin sarki idan ya bayanin haƙƙinsa na bauta, shi kuma ya kawo haƙƙin iyaye na wurin kyautatawa. Wannan na karantar da mu cewa banda bautan Allah da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu wani makhluki, kowane irin makhluki ne, ko malaminka ne, ko shehunka ne, ko waliyinka ne, ko wane ne, babu wanda ya cancanci kyautatawanka sama da iyayenka bayan bautan Allah. Duk wani malami ko duk wani shugaba ko duk wani wane ne da zai ainihin ƙoƙarin raba ka da bautata ma, wato kyautata ma iyayenka zuwa ga shi yi masa hidima, to zaluntanka zai yi, zai cutar da kai ne, ba gaskiya yake nema gare ka ba, kuma ba alkhairin ka yake so ba. Allah ta'ala ya ce bayan haƙƙinsa, haƙƙin da ke biye shine haƙƙin iyaye. Shi yasa ya ce wa bil walidaini ihsana. Wannan kuwa shine babban shaidan kasancewan bawan Allah Wato imaninka ya zaunu. Idan imaninka ya zaunu, rige-rige za ka yi, gaggawa za ka yi, banda shagala da bautan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, domin bautan Ubangiji shine wato, banda shagala da bautan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, domin bautan Ubangiji shine ƙarshen girmamawa. Babu kuma wanda ya cancanci wannan girmamawan shi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayan wannan, abin da zai biyo baya shine kyautata ma iyaye. Za mu ga ayoyi da yawa na Ƙur'ani, banda wanda muka karanta na Suratul Luqman ɗin nan, za ka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa haƙƙin iyaye da haƙƙinsa, saboda girman haƙƙin iyayen nan. Allah shi ta'ala shi ya halicce ka, ya halicci iyayen, amma da za ka zo duniya shi ya sa ka biyo ta hanyar iyayen. Suka sha wahalan ɗaukan cikinka, aka haife ka, mahaifiyanka ta sha wahalan naƙuda. Da ka zo duniya kuma ubanka shi ma ya kama da shi da uwar, ya je ya nemo a baka, ya je ya nemo a baka. Idan ka kasa bacci, ba za su iya bacci ba. Idan baka iya ka ci abinci ba, ba za su iya cin abinci ba. Idan kana kuka tun baka magana, ba su san abin da ke damunka ba, sai sun yi ƙoƙari su gano me ke damunka. A sa ka baya, a goya, a baka wannan ka ture, a baka wannan, a kama ka, a yi ma wanka, a wanke ma jiki, a wanke ma fitsari, a wanke ma bahaya, a yi ma goma ta arziki, a kama ka, a kai ka makaranta ko a kai ka boko ko a kai dukkan abin da suke ƙoƙarin yi maka ɗin nan, suna ƙoƙarin ka zama mutum ne, wata rana ma a ce ka fi su. Saboda haka waɗanda suka yi maka haka, lokacin da suka yi maka wannan ɗin nan kuma lokacin nan kana matuƙan buƙatan su. Inda ba su yi maka irin wannan kulawan ba, wataƙila yau ba kai ne Alhaji wane ko malam wane ko sarki wane ko shehu wane ba. Saboda haka babu wanda ya cancanci ainihin samun jin daɗinka, more arzikinka, wato jin daɗin duk ko me kake da shi sama da iyayenka. Haka kuma shi ne ainihin godiyan Allah da ya sa ka biyo ta wannan hanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma." Iyayen nan lokacin da kai ka girma, taba'an, wurin fafatukan uba da wurin nemo arzikin da zai kula da rayuwanka, wurin fafatukan uwa na wurin kula da rayuwanka, baka abinci, nemo duk abin da zai taimaka maka ku girma kai da 'yan uwayenka, amma kai kaɗai ne in kuna da yawa. Wannan nan duka yana sa su ƙarfinsu na ragewa. Lokacin da ƙarfinsu ya rage har ya zo ya kai ka girma, tabbas lokacin nan ƙarfinsu in ma ya rage, in ma ya ƙare. Lokacin kai ka kawo ƙarfi, ka mallaki wani abu, wataƙila ka mallaki gida, wataƙila ka mallaki gidaje. Kai in ma baka mallaki komai ba, kana da wuri da yake kai ma suna buƙatan taimakonka. Yanzu su ƙarfinsu ya ƙare, kai ka kawo ƙarfi. Kamar yadda lokacin da baka da ƙarfi, su suna da ƙarfi sun yi maka. Yanzu kai ƙarfinka ya ƙare, wato su ƙarfinsu ya ƙare, kai kuma ka kawo ƙarfi. Sai ka je ka ɗauko su ko ka kawo su gidanka ka ajiye saboda ka ba su kulan da ya dace da su. Saboda babu wanda zai kula da su yanzu, ƙarfinsu ya ƙare. Suna buƙatar mai ba su abinci, suna buƙatar mai kai su asibiti idan ba su da lafiya, suna buƙatar komi, suna buƙatar shi an musu. Wani lokacin ma shi an kama su su tashi, wani lokacin ma shi an yi musu wanka, wani lokacin ma shi an yi musu tsarki. Wayannan abubuwan nan duka suna buƙatar ɗan nan da ainihin suka haifa. Wani lokaci su ma suka ainihin kashe rayuwansu gabaki ɗaya saboda kasancewan ya zamo ɗa na ƙwarai, saboda kasancewan ya zamo babba. To idan suka kai matsayin girma a wurinka, girma ya kan musu. In an yi sa'a biyun duka na da rai, uwa da uba, ko kuma a'a, wataƙila kafin ka girma ko uban ya mutu ya riga uwar, ko uwar ta mutu ta riga uban. Ko yaya dai, in an samu ɗaya daga cikinsu na raye ko biyun duka ke raye, to shi kenan an samu jin daɗi, za ka samu biyan buƙata kenan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Fala taqul lahuma uffin." Kada ka ce musu uffin. Uffin ɗin nan wato kalma ce mai wato mai harafi uku, hamza da fa'un da fa'un, uffin. An karanta shi uffin kamar da ya zo cikin kira'an, wato an karanta shi uffin kamar yadda Nafi' da Hafs suke karantawa uffin. An karanta shi wato uffa, kira'an Ibn Kathir kenan da kuma ainihin wato Nafi ta wani waje daban. An kuma karanta shi wato uffi, wannan kira'an ainihin sauran ƙurra'a kenan na sab'a. Dukkan nan yani lughat ne, Bai canza ma'anan. Ma'ana kalma ta ƙosawa, ta nuna ka gaji, kaman saƙi kenan. Mu mun ya mu ce, amma mai fassara da wasu kaman saƙi. Irin wannan kalman da ke nuna ka ƙosa. Su a Larabci in ka ce uf, kaman ka gaji kenan. Mu kuma a misali a Hausa, mun ka gaji da mutum ko ka ƙosa da shi, tsaki kake yi. To irin wannan ma Allah ya ce kakka bari su ji. Fala taqul lahuma uffin, ko tsaki kakka yi musu. Wannan kuma kace shine mafi karanci ko mafi kaskancin kalman da zaka yi ma mutum don ka nuna ka gaji da shi. To kakka bari su ji irin wannan daga gare ka. Wala tanharhuma, kada ka bari su ji wato tsawa daga gare ka, ka su ji murya mai zafi. Ko yaushe za ka yi magana da iyayenka ko uwarka ko ubanka, ka sassauta muryanka, ka bari muryanka ya zo ƙasa. Wala tanharhuma, kada ainihin, Ibn Kathir nan ya ce, la tanfid yadaka ala walidayk, kaka kakkaɓe hannunka daga barin ainihin iyayenka. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mutum wato, ya hana mutum faɗa wa iyayensa mummunan kalma ko kalman ƙosawa ko kalma da zafin murya, sai ya ce ya nuna masa abin da zai yi shine ya gaya musu magana, ya faɗa musu magana mai kyau. Ya ce wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu zance na ban girma. A ya ce nan layyinan tayyiban hasanan, ka yi musu magana mai laushi cikin sassautan murya, wato kuma kalmomi masu daɗi, kalman ya fito da daɗi a bakinka, sa'annan kuma muryan na ƙasa-ƙasa, sa'annan kuma da ladabi da girmamawa. Wakhfid lahuma janaha dhilli min rahma, ya ce ka ƙanƙar da kanka, ka ƙanƙar da kanka da aikin da za ka yi musu, ma'ana duk abin da za ka yi musu ya zama akwai ƙanƙar da kai a ciki. Shine nan ya ce wakhfid lahuma janaha dhill, ka shimfiɗa musu fuffukin ko kuma sansanoninka ko a wato kafaɗanka, min dhilli, na wato janaha dhilli, na ƙasƙanci, min rahma, saboda girmamawa da tausayi da wato jin kansu. Ma'ana kaka cira musu kafaɗa, kaka cira musu kafaɗa. Duk inda ka kai da matsayi, ko da kai sarki ne, kai sarki ne, amma kan iyayenka kai ba sarki ba ne. Kai sarki ne, amma a wurin iyayenka ba sarki ba ne. Ba ka ganin komin ko ya ka kai da girma, su iyayenka suna ma kallon kai jinjiri ne har kullum. Iyaye ba su taɓa ganin cewa ɗansu ya girma ba. Malami ne kai, ba su taɓa ganin cewa ka girma ba. Kai basarake ne, ba su taɓa ganin cewa kai ka girma ba. Kullum suna ma kallon yaro ne. Kullum suna ma kallon lokacin da suke ɗauka ka a cikin tsumma. Kowane irin makami ka hau a duniya, su suna ma kallon kai yaro ne. To saboda haka kai kuma ka yi musu mu'amalan kai yaron nan, ka rinka ganin su da girma. Wa qul rabbi irhamhuma, idan kuma wato suna da ran, sawa'un suna da rai ko sun mutu, ka ci gaba da musu addu'a, ya Ubangiji, irhamhuma, ka yi musu rahama, ka yi musu jin kai. Ya ce nan fi kibarihima, a lokacin da suka girma, wa inda wafatihima, a lokacin kuma da suka bar duniya. Iyayenka suna buƙatan addu'anka, sun girma ko sun bar duniya. Wannan addu'an da ya ce irhamhuma, ya Ubangiji, ka yi musu rahama. Mu yawancin mu na fahimta in aka ce Allah ya ji kan mutum, Allah ya jin kan mutum, kaman wato me shi ya mutu kenan. A'a, jin kai, muna buƙatar jin kan Allah lokacin da muke raye. Muna buƙatar rahman Allah mai tarin yawa a nan duniya kafin ma mu je lahira. To saboda haka ka rinƙa yi ma iyayenka addu'a in suna da rai. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Idan sun mutu ma, ka ci gaba da musu wannan addu'an, baya yankewa. Ya zo cikin, wato nan daidai nan ya kyautu mu karanta wato hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ƙara buɗe mana wannan ma'anan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya hau mimbari, kamar wannan hadisin Anas ya rawaito da wasu daga cikin sahabbai. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lamma sa'ida al-minbar, da ya hau mimbari matakin farko sai ya ce amin, amin, amin so uku. Faqalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, alama ammant, akan me ka ce amin ka ansa addu'a? Qala, sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce atani Jibrilu, malaika Jibrilu ne ya zo min. Faqala, ya ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alaik.
Duk mutumin da aka ambace ka aka ce Muhammadu, bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, bai maka salati ba, wannan mai shi ya yi hasara, ya lalace. Faƙul amin, ce amin. Faƙultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, sai na ce amin. Wato mala'ika Jibrilu shi ke addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ansawa. Thumma qala, sannan ya ce, addu'a na biyu kenan, raghima anfu mri'in dakhala alaihi shahru Ramadan thumma kharaja wa lam yughfar lahu. Duk mutumin da watan Ramadana ta shigo masa har Ramadana ya shige bai yi aikin da za a gafarta masa ba, wannan mai shi ya taɓe, ya lalace. Kul amin, ce amin. Annabi ya ce fa qultu amin, ni ma sai na ce amin. Qala, addu'a na uku ya ce, raghima anfu mri'in adraka abawaihi ahadahuma aw ahadahuma falam yudkhilahu aljanna. Mutumin da ya riski iyayensa guda biyu ko ma ɗaya daga cikinsu, ɗayan ya mutu, bai yi aikin da zai samu aljanna ta ƙarƙashin iyayensa ba, wannan shi ma ya taɓe, ya lalace. Ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ce amin. Dalilin da ya sa kuka ji ina amin, amin, amin kenan. Bil munasaba, yanzu gashi nan muna cikin Ramadana na shekaran 1442 na hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi ayyuka da dama a ciki, mun yi salloli da nafilfili, farillu da nafilfili, mun yi azumi, mun yi sadakoki, mun ciyar da wayanda ya kamata a ciyar, mun yi zakka, mun yi sadakoki, sannan mun bar ababen da muka saba yi marasa kyau, mun ainihin fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ake so. Mu ci gaba kuma da addu'o'i, mun yi addu'o'i, to Allah muke roƙo ya sa mu cikin waɗanda ya ‘yanta su a cikin wannan watan. Allah muke roƙo ya sa mu cikin waɗanda ya musu afuwa, ya gafarta musu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wanda Ramadana ya shigo bai samu an gafarta masa ba, ya ce ya lalace. Nan kuma ayan muna magana ne kan wato kula da haƙƙin iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ansa addu'an Jibril da yake cewa duk mutumin da iyayensa suka girma bai gaya musu maganganu masu daɗi ba, yana saboda ganin cewa yana da wani abin duniya, yana neman ya wulaƙanta uban shi ko yana neman ya wulaƙanta uwar shi, saboda ganin cewa yana da wani muƙami yana neman ya wulaƙanta uwar shi ko uban shi, saboda ganin cewa yana da wani abu ko yana da wani girma ko ana kwanta mai in ya fita waje, yallaɓai, Alhaji, ranka ya daɗe, malam, yana neman ya wulaƙanta iyayensa, wannan mutumin ya lalace. Domin hanya ce babba, ƙofa ce babba ta neman aljannanka. Iyaye biyu ƙofofi ne da Allah ya buɗa maka ka shiga cikin sauƙi ka samu aljannanka. Kuma wallahi iyayen nan wasu ba wani abu da yawa suke nema ka yi musu ba. Ba wani abu da yawa suke nema ka musu, wani abu kaɗan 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 za ka ka sama mai shi farin ciki, mai shi na murna da kai, yana murnan ganinka. To wannan za ka cimma nasara a cikin rayuwa. Idan ɗaya daga cikinsu ya mutu, ka yi hasara, ƙofan aljannanka an rufe ɗaya. Idan guda biyun gabaki ɗaya kuma suka mutu, to an gama maka rufe wata ƙofa ta aljanna, sai dai kuma ka nemi aljannan ta wata ƙofan ta daban. Allah muke roƙo ya gafarta ma iyayenmu, ya ji ƙan lahiransu, ya yi musu rahama. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu. Nan akwai hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito, isnadin shi zuwa ga Abu Huraira ta ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, irin wannan hadisin shi ma ya koro, wanda ya iske iyayen shi. A cikin hadisin akwai inda yake cewa wanda ya tarar da iyayen shi a halin girman su, shi ko ya kawo ƙarfi, bai bi ta hanyar su ya shiga aljanna ba, ya lalace, ya taɓe. Sannan akwai wani hadisi na daban wanda yake ƙara bayyana haƙƙin iyaye da girman haƙƙin iyaye. Wannan hadisin shi ma Imam Ahmad ya rawaito cikin littafinsa Musnad. Isnadin hadisin yana zuwa ga wato Abi Usaid, ana ce masa Malik ibn Rabi'at as-Sa'idi, ya ce, bainama ana jalisun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da wata rana ina zaune a wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya ce, "Idh ja'ahu rajulun min al-ansar," shi wani mutum ya zo daga cikin Lansarawa, mutanen Madina. Faƙala, sai ya ce, "Ya Rasulallah, ya manzon Allah," ya kira shi da girman shi, da sunan shi na girma na title ɗinsa. "Hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un ba'da mautihima abarruhuma bihi?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, ina da tambaya, shin bayan iyayena sun bar duniya akwai wani abin da ya rage na biyayyan da zan rinka musu, na nagarta da zan musu?" Kala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Na'am, eh. Khisalun arba, akwai wasu ababa guda huɗu, halayya huɗu. Na farko, as-salatu alaihima, yi musu addu'a. As-salatu lughatan addu'a, nan yana nufi addu'a ba sallah da ruku'i da sujada. As-salatu alaihima, yi musu addu'a, yana daga cikin yi musu biyayya bayan sun mutu. Wal istighfaru lahuma, da nema musu gafara, yana cikin yi musu biyayya bayan sun mutu. Wa infadh ahadihima, da zartar da alkawarin da suka yi ma wani. Misali, kana sane cewa uwarka tana son da ta yi ma wani alkhairi, ko ta yi ma wani alkawarin ta mai alkhairi, ko ta yi ma wata ƙawarta ko ‘yar uwarta alkawarin ta mata alkhairi, she bata samu ta yi alkhairin ba. Wannan idan ka samu iko ana son ka biya, ka yi mata wannan, ka cika mata wannan burin nata, ka cika mata alkawarin da ta yi. Ko kuma a mahaifinka ne, ubanka, ka san yayi maka, yayi wani alkawari, yayi ma wani alkawarin cewa zai taimaka masa ko zai masa alkhairi, amma bai samu ya aikata wannan alkhairin ba har rai ya hali. Abinda ake so ne ka je ka cika masa wannan alkawarin. Sa'an nan yana daga cikin cika alkawarin da suka yi, idan suka yi wasilci cewa a ba wani kaza, a cire a dukiya kaza, a ware kaso kaza a ba wani, nan ma a zartar da wannan wasilcin da suka yi, yana ƙarƙashin infaz ahadihima. Sa'an nan na ƙarshe ya ce, wa ikram sadiqihima, da kuma girmama abokansu. Abokin ubanka, ka girmama shi. Abokin abuyan mahaifiyarka ko ƙawarta, ita ma ka rinka girmama su. Wannan yana daga cikin sada zumuncin bayan, wato yi ma iyayenka nagarta bayan sun mutu. Na ƙarshe sai ya ce masa, wasilatul rahim, da sada zumunci, allati la rahima laka illa min qibalihima, wanda baka da wannan zumuncin sai dai ta hanyar iyayenka, dangin iyayenka ta ɓangaren uwa, dangin uba, wato iyayenka ta ɓangaren uba. Kai ƙoƙari ka rinka zuwa kana ɗan gaida su, kana sada zumuncin su. Wannan ma yana daga cikin nagartan da za ka yi ma iyayenka bayan sun mutu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, fa huwa alladhi baqiya alaik ba'da mautihima min birrihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa wannan shine abin da ya saura a gare ka na yi ma iyayenka nagarta da biyayya bayan sun bar duniya. Sa'an nan wannan akwai wani hadisi kuma da Imam Ahmad ya rawaito, shi ma wato isnadin shi yana cewa, حدثنا روح قال حدثنا ابن جريج قال أخبرني محمد بن طلحة ابن عبد الله ابن عبد الرحمن عن أبيه عن معاوية ابن جاهمة السلمي أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ya ce wani da ake ce masa Jahima shi ne ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, aradtul ghazwa, ina so in fita yaƙi, ina so in je yaƙi fi sabilillahi. Waji'tuka astashiruk, amma na zo maka ne ina neman shawaranka ya Rasulallah, ka bani shawara, ni dai ina son yaƙi amma ka bani shawara. Faqal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hal laka min um, shin uwarka tana nan? Qal, sai ya ce, na'am, eh ya Rasulallah. Faqal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ilzamha, je ka lazimce ta, je ka zauna kusa da ita, abin da take buƙata ka bata, aike da take so ta aike ka, je ka zauna kusa da uwarka, ka yi mata hidima, ka yi mata biyayya, ka yi mata nagarta, ka rinka gaya mata kalamai masu daɗi. Fa innal jannata inda rijlaiha, ya ce ai aljanna yana dab da kafafunta guda biyu, nan za ka samu aljannanka. Saboda haka ba shi ka fita yaƙi ka je ka yi ta ƙoƙarin sara da suka, na sani aljannan kake nema, amma ga ƙofan aljanna mafi kusa tare da kai, Mahaifiyarka nan je ka lazimce ta. Yau mutum nawa ne suke barin iyayensu, suke barin mahaifansu suna tagumi, ko gaisuwan kirki babu a tsakaninsu, balle su taimaka musu. Wallahi ba abin da za ka yi ma iyayenka ka faranta musu kaman ka kira su ka gaishe su, in ma kana nisa ne, ko ka zo ka gaida mai shi idan gari ya waye. Wallahi tallahi ya fi komi daɗanta ma mai shi rai. Wani abin da za ka zo ka kawo, wannan second issue ne, wannan wani abu ne na daga baya. Idan ko baka samu ɗin ba, ka zo ka gaida mai shi, ka dubi lafiyar mai shi. Wallahi iyaye sun fi son wani abu irin haka fiye da abin da zai biyo baya. To in kuma ya dace akwai wani abin da za a ƙara ne daga baya, wannan wanka ne aka ƙara da kyau, aka ƙara akan kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, fa innal jannata inda rijliha, ya ce aljanna na wurin kafanta, thumma thaniya, thumma thalitha, sa'annan aljanna na wurin kafanta, aljanna na wurin kafanta, fi maqa'id shatta, yani aljannan ɗaya, aljanna na farko da na biyu da na uku duk suna wurin kafanta, a wurin zama daban-daban da zaka samu a cikin aljanna. Saboda haka uwa babban ƙofa ce ta aljanna da Allah ya bar maka ita. Haka uba babban ƙofa ne na aljanna da wanda ya bar maka, in Allah ya bar maka su. Saboda haka kakkai wasa, kakki wasa yar uwa, inda kake duka, kana gida ne, kana waje ne, kana ƙasan waje ne, duk inda kake a faɗin duniya, kai ƙoƙari ka sada zumuncin iyayenka, ka sada zumuncin dangin iyayenka, ko da a waya ne. Yanzu ga azumin nan, so da yawa za mu ji, malam, ya yiwu in ba dangi na zakka. Ba dangi zakka ba laifi ba ne, amma me zai sa shi, me zai hana ka rinka kyautata ma danginka kafin ma shekara ya kai a fidda zakka? Me zai hana? Sa'annan in ka dubi nauyin abin da ake cirewa na zakka ɗin a ba dangi ba wani abu ba ne. Me zai hana? Domin 2.5% ne, kashi 2 ne da ɗigo 5 na cikin dukiyanka. Wanda me zai hana ka ɗibi kashi 20 cikin 100 ka raba ma iyayenka, ka raba ma danginka, ka wadata su? Zumuncin da ya zamo ta hanyar wato iyaye, ta hanyar uba, ta hanyar uwa, a sada wannan zumuncin da wani abu mai tsoka na arzikin da Allah ya hore maka. Amma muna ƙoƙarin kullum wai she zakka, she zakka, wanda za ka duba zakkan yawanci ba wani abin da ya taka kara ya karya ba ne. A wani hadisi kuma da wato Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kamar yadda ainihin Al-Ash'as ibn Sulaim ya ce daga ubansa, ya ce wani mutum ne daga cikin kabilan Bani Yarbu' ya zo wurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi da kansa ya ce, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sami'tuhu, she na ji da kunnina, wa huwa yukallimu nas, Annabi na zantawa da mutane, yaqul, yana cewa, yadul mu'ti al-ulya, hannun mai bayarwa ita ce a sama, ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka, ka ba uwarka, ka ba ubanka, ka ba ‘yar uwarka, ka ba ɗan uwanka. Ya ce, thumma adnaka adnak, sa'annan na ƙasa da su, na ƙasa da su. Wannan su ne waɗanda ainihin kyautayinka ya fi dacewa ya shafe su kafin. Muna ganin su da yawa, za ka ga wasunmu zai bar iyayen shi ya je yana kula da abokai, zai bar iyayen shi ya je yana kula da wato, ya fita harkan iyayen shi, yana kula da matan shi kawai, bai kula da iyayen shi. Wannan hasara ne, wannan hasara ne. Duk matan da ba ta koya maka kyautata ma iyayenka, to wallahi tana ƙoƙarin ta yi maka hasaran lahiranka ne, kuma ta yi maka hasaran duniyanka ma bugu da ƙari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah Ubangijinku shine wato yana sane, yana sane da abin da ke cikin zukatanku, yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Ubangijinku na sane da abin da ke cikin zukatanku. Kuma abin da ke cikin zukata nan ne abin lura.
Abinda kuke ɓoyewa cikin zukatanku na ikhlasi wurin bautan Allah subhanahu wata'ala, Allah yana gani, ya san halin da kuke ciki. In kai rafkanuwa ya sani, in kai da gangan ya sani. Saboda haka duk abin da mutum ya yi sake a ciki ko ya yi sakaci, kakka jira, ka yi ƙoƙari ka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka daga cikin waɗanda suka fassara wannan ayan ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, cikin ayan ya ce in takunu salihin, in kun kasance na ƙwarai, mutanen kirki, fa innahu kana lil awwabina ghafura. Lalle shi Allah madaukakin sarki bai gushe ba, mai yawan gafara ne ga masu komawa zuwa ga Allah. In ji Sa'id ibn Jubair ya ce huwa rajulu takunu minhu al-badiratu ila abawayhi wa fi niyyatihi wa qalbihi annahu la yu'akhadhu bihi, ay wa fi riwayatin la yuridu illa al-khayr bidhalik. Yace shine mutumin da yake za a samu wani hoɓɓasa ta wurin kyautata ma ubanninsa, wato iyayensa, amma bai samu abin da yake son ya yi ɗin ba. Yana da niyyar ya kyautata ma iyayen, amma bukatan shi bata biya ba. Yana nufin ya yi musu alkhairi, amma bai samu ya iya yayi ɗin ba. To nan ma Allah ya san abin da ka kulla a zuciyanka na ƙoƙarin kyautata ma iyayenka wanda baka samu iko ba, Allah zai maka kyakkyawan sakayya a ciki. Da ya ce fa innahu kana lil awwabina ghafura, malaman tafsiri kama daga tun zamanin sahabbai har zuwa tabi'ai, kowa ya yi fassaran wannan juz'un min tafsir. In ji Qatada ya ce lil awwabina ay lil muti'ina Ahlus sala, ga masu biyayya, masu sallah. Ibn Abbas kuma ya fassara shi al musabbihin, masu tasbihi. Wani ruwayan kuma ma Ibn Abbas har ila ya ce al muti'in al muhsinin, masu biyayya, masu kyautayi. Wasu kuma sun fassara shi cewa humul ladina yusalluna bainal isha'aini. Al awwabina aka ce su ne waɗanda ke nafilfili bayan, wato tsakanin magariba da lisha. Wasu malaman kuma suka ce humul ladina yusalluna duha, su ne waɗanda ke sallan hantsi, sallan walha. Waɗannan tafsiran gabaki ɗaya dukkan nan an fassara shi ne juz'un min tafsir. Almuhim, su ne waɗanda ke bin Allah, suke ainihin tuba in suka yi laifi, suke bautan Allah tsau da kafa, sawa'un sallah na sujada da ruku'i ko kuma tasbihi ko kyautata ma bayi. Wannan duka fassaran awwabina yana ɗaukan shi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cikin wani hadisi cewa salatul awwabina hina tarmidul fisal, sallan masu komawa ga Allah shine lokacin ainihin hantsi, lokacin walaha. Fa innahu kana lil awwabina ghafura. In ji Mujahid ibn Jabr shi ma ya ce nan huwa alladhi idha dhakara dhunubahu fil khala fa yastaghfiru Allah minha. Al awwab shine wanda in ya tuna zunubin da yayi lokacin da a cikin kadaita, shi ya nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wato zunubin. Sa'an nan kuma malam ya kawo, Ibn Kathir ya kawo riwayan Abdulrazzaq shi ma a ƙarƙashin fassarar awwabina, ya ce أخبرنا محمد بن مسلم عن عمرو بن دينار عن عبيد بن عمير في قوله فإنه كان للأوابين غفورا قال كنا نعد الأواب الحفيظ. Yace mun kasance muna ƙirga mai kiyayewa a cikin ainihin awwab, mai komawa ga Allah, an yaqul Allahumma ighfir li ma asabtu fi majlisi hadha, wanda ke kiyaye irin wannan, ko ina ya zauna, in ya tashi ma shi ya nemi gafaran Allah, ya ce ya Ubangiji, kai min gafara a mazauni na da na zaunan nan, watakila na faɗi wasu kalamai wayanda baka so su ba, baka ji daɗin su ba, ya Allah kai min afuwa ka gafarta min. Malam ya ce wa hadha alladhi qalahu huwa as-sawab. Wai wato nan ya koma kan tafsirin Ibn Jarir kenan. Ya ce Ibn Jarir ya ce wal aula fi dhalika qawlu man qala, fassaran awwab wanda ya fi, wato ya fi cancanta a faɗi ai fassaran awwab da shi, ya ce faɗan wanda ya ce huwa ta'ibu min adh-dhanb, shine mai tuba daga zunubinsa, arraji'u anil ma'siya, wanda ke dawowa ga barin sabo, ila ta'a, zuwa ga biyayya, mimma yakrahu Allah ila ma yuhibbuhu wa yarda, yake barin abin da Allah ke ƙi yana zuwa ga kama abin da Allah ke so yake yarda da shi. So wannan maganan Da Ibn Jarir ya kawo, ya tattara maka duk tafsirin da aka yi na kalman awwab. Ya ce huwa ta'ibu min adh-dhanb arraji'u 'anil ma'siyati ila at-ta'a mimma yakrahu Allah ila ma yuhibbuhu wa yarda. Ya ce wannan, ji Ibn Kathir, ya ce wa hadha huwa as-sawab. Wannan abin da fassaran da Ibn Jarir yayin nan shine ainihin daidai. Ya ce li'annal awwab, saboda kalman awwab mushtaqqun min al-awab wa huwa ar-ruju', an tsago shi ne daga kalman awaba, wanda shine ma'anansa dawowa. Yuqalu aba fulanu idza raja'a. A Larabci ana cewa aba fulan, wani ya dawo. Qala ta'ala, ai ya ce, ai Allah ya ce, ga shaida kenan. Ga nan ya ɗauki aya zai fassara maka aya saboda kalman ta fito maka fili. Ya ce Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lalle gare mu ne wurin dawowansu, makomansu. Wa fil hadith anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kana idza raja'a min safar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo hanya, ya fita yi tafiya ya dawo, qala, sai ya ce cikin addu'ansa aibuna ta'ibun, aibuna, ga munan masu dawowa, ta'ibuna, masu tuba, abiduna, masu bauta, li rabbina hamidun, masu godiya ga Ubangijinmu kawai. So a cikin wannan mun ga cewa malamai sun yi ƙoƙarin fassaran kalman awwab tun daga sahabbai har tabi'ai, malamai masu tantancewa kuma kamar su Ibnu Jarir, Ibnu Kathir rahimahumullah, gashi sun kawo mana ma'anan kalman. Duk da aka zagaya aka motsa tunani, aka je aka nemo mana ƙarshen Suratul Ghashiya, Allah ce inna ilaina iyabahum, aka nemo hadisi don a ƙara tabbatar maka da fassaran kalman awwab. Wannan hadisin kuma yana cikin ainihin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi Ibn Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana aibuna. Saboda haka ana nufi da awwab masu komawa ga Allah zuwa ga tuba, su bar miyagun ayyuka, su kama ayyuka da yake na yardan Allah. Allah ya ce waɗanda ke da wannan ainihin sifa na komawa ga Allah da'ima da tuba, Allah ya ce shi mai yawan gafara ne gare su. To bayan Allah ya gama da bayanin haƙƙin iyaye da haƙƙin, wato da yadda ya kamata a yi musu, kama daga ainihin kyautata musu, kama da zuwa ga rashin faɗa musu kalma ta ƙosawa, har zuwa ga rashin yi musu tsawa, har irin magana kalaman da Allah yake son mu yi musu da cewa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, wato in suna da rai, addu'o'i da za mu yi musu kenan. Sannan kuma zuwa kalaman da ya kamata mu rinka yi musu shine qaulan karima. Sai bayan wannan duka shi Allah subhanahu wataala ya ce ko da kuna da niyyan kyautata ma iyaye ba ku samu iya wato ikon kyautatawa din ba, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah ya san abin da kuka kulla a zukatanku na ƙoƙarin kyautata ma iyayenku, za ku samu sakayya akan haka. Bayan wannan duka sai kuma ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ka ba ma'abocin kusanci dangi haƙƙinsa, ka ba ma'abocin kusanci haƙƙinsa. Bayan an gama da haƙƙin iyaye, ma'abota kusanci kuwa wani kusancin shi ya fi kusancin wani, wani kusancin shi ya fi kusancin wani, amma dukkan nan ana son ka kyautata musu. Sa'an nan ya ce wal miskin, da miskini, talaka, talakan musulmi, sawa'un makwabcinka ne ko yana nesa da kai. Wabna sabil, da wanda yake kan halin tafiya guzurin shi ya ƙare, ana cewa ɗan tafarki. Wala tubazzir, kada ka yi barna, tabziran, barna mai wato barna kuwa, mana kaka saka kuɗinka inda bai dace ba, kaka sa arzikinka ta hanyar da Allah bai yarda da shi. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu barna waɗanda suke barnata dukiyarsu sun kasance wato ƴan uwan shaiɗan ne a wurin barna da wato da barin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana shaitanu li rabbihi kafura, shaitan kuma bai gushe ba mai musanta ni'iman Allah ne, baya wato Allah da ya masa ni'ima bai gode ma ni'iman Allah, wa innama ya ɗauki ni'iman Allah yana sabon Allah da shi. Imamu Ahmad ya kawo hadisi a nan da yake cewa haddathana Hashim ibn al-Qasim قال حدثنا ليث عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن أنس بن مالك أنه قال، أنس بن مالك رضي الله عنه shi ya ce أتى رجل من بني تميم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، wani mutum daga cikin Bani Tamim ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala ya Rasulullah, shi ya ce ya manzon Allah, Inni dhu malin kathir, ni mutum ne mai tarin dukiya, ina da arziki mai yawa. Wa dhu ahl, ina da ainihin iyalai, wa walad, ina da kuma yara, ‘ya'ya, wa hadira, ina da kuma dangi. Fa akhbirni kaifa unfiq wa kaifa asna. Ya Rasulullah, ka nuna min yanda ya kamata in ciyar, in kashe dukiyana, yaya zan yi da dukiya? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, tukhrij zakata min malik, ka fidda zakka daga dukiyanka, haƙƙin Allah kenan na farko. Fa innaha tuhratun tutahhiruka, wannan tsarki ne da ke tsarkake ka. Wannan zakkan nan da zaka fitar yana tsarkake ka spiritually, yana tsarkake ka. Wa tasilu aqribaik, sa'annan kuma ka sadar da ainihin danginka, ka ba su wani abu. Wa ta'rifu haqqas sa'il, ka san kuma haƙƙin talakan da ke zuwa roƙo, wal jar, da kuma ainihin makwabcinka wanda shi ma talaka ne amma bai da baya roƙon, wal miskin, da miskinin da ka sani shi ma talaka, sawa'un yana kusa da kai ko yana nesa da kai, shi ma ka san masa haƙƙinsa. Faƙala ya Rasulallah, sai ya ce, ya manzon Allah, aqlil li, mana ka rage min. Qala, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Ka ba ma'abocin kusanci haƙƙinsa, ka ba miskini, ka ba ibn sabil, ka kai barna. Shi ya karanto masa wannan aya. Faqala, shi ya ce shi wannan mutumin, hasbi ya Rasulallah, eh, haka ya ishe ni, haka ya ishe ni. Mene me ya ishe ni? Idza addaitu zakata ila rasulik, idan ka aiko dan aikin ka ya karɓi zakka, idan na bashi, faqad bari'tu minha ila Allah wa ila rasulihi, daga nan na fita cikin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, na yi haka na fita. Shi faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, na'am, eh, in kai haka ka fita. Idza addaitaha ila rasuli faqad bari'ta minha, idan ka ba manzona ka barantar da zimmanka, ka fita, ka fita zakkan, falaka ajruha, Allah zai baka ladan zakkan, wa ithmuha ala man baddalaha. Garin kawo zakkan wani yayi wani wasa a ciki, to wannan shi ke da laifinsa. A cikin wannan hadisin muna ganin cewa wannan da ya zo tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hanyar da zai kashe dukiyansa, mun ga ya tsare farko bayan haƙƙin Allah, shi ya kawo haƙƙin dangi. Ba su, su ma sun cancanci alkhairinka, dangi sun cancanci alkhairinka. Yanda za ka so da za a ce kai ne, wato kai baka da shi, danginka ke da wadata, kowa na son a ce danginsa ya masa. To ina laifin kai in Allah ya hore maka, kai ma ka yi ma danginka gwargwadon hali. Kar ka jira wai sai shekara ya kai ka ce za ka fidda zakka ka ba danginka, za ka fidda zakka ka ba ƙaninka, za ka fidda zakka ka ba yayanka ko wanka. Me zai hana wa'annan makusantanka ka wadata su, ka gina su, ka sa su hanya na samu? Ba wai shi in zakka ya zo ya kai shekara ya kewayo ka ce za ka ba su zakka ba. Ganin cewa lokaci na hararanmu, ma sa aya a nan. Idan Allah ya kai mu sabon darasi, mun ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna roƙonka ka sa mana a mizani, ka ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe, Allah muna roƙonka ka yafe mana, ba da gangan muka yi ba. Allah muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, ka ji kan iyayenmu, mu kuma ka kyautata mana rayuwarmu. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم كن لنا مؤيدا ومعينا وناصرا، وكن بنا رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا وأحبابنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولمن لنا حق عليه. أعتق جميعنا رقابنا من النار. أعتق رقابنا جميعا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.